أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu girma, masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, mune muku sallama. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shiri na musamman, shirin da yake zuwa muku kai tsaye daga tashar Alwilaya TV Hausa, shiri mai suna Waiwaye Adon Tafiya. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, sunana Mustapha Sa'id Ibrahim, ni zan jagoranci wannan shiri, kuma a cikin shirin malamin da yake mana bayani shine Sheikh Mu'in Sana. Akramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu wa rahmatullah.
Muna muku barka da sake kasancewa.
Hayyakum Allah wa iyyakum.
Masha Allah. To masu kallon mu masu girma, kamar yadda aka saba, wato shi wannan shiri na musamman shiri ne da yake zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha taku ta Alwilaya TV Hausa, kuma shiri ne da yake mana bayani dangane da abin da ya shafi a musulman duniya, ta yadda a halin da muke ciki a yanzu muna ganin yanayin abubuwa daban-daban da suke faruwa daga ko'ina ta duniya, musulmai sun zama abin tausayi. Kuma idan ba a manta ba, a shirin da ya gabata, wato na jiya, malami ne mana bayani dangane da abin da ya shafi wato zalunci da ake zaluntar al'umma na musulmin duniya baki ɗaya, kuma har aya ta Alƙur'ani, Bismillahir rahmanir rahim, take magana: udhina lil ladhina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Shi wannan zalunci da Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni musulmai mu'minai su tashi in an zalunce su su kare kansu. Kuma mun ji bayanai daban-daban da shi malam ya mana dangane da wannan ayar da ma wasu ayoyin da suka gabata kenan. To insha Allah zan koma ga zuwa wajen malam domin mu ɗora a inda muka tsaya. Na'am, akramakallahu. Yau akwai tambayar da nake tafe da ita. Ina so na ɗarraha muku ita domin mu samu bayanai dangane da abin da ya shafi ita wannan tambaya ɗin haka. Shin me Allah subhanahu wa ta'ala yake nema a wajen bayinsa? Shin yana neman sallah ne, su yi masa sallah, ko kuma zakka, ko azumi, ko kuma dai akwai wani abu da Allah subhanahu wa ta'ala yake nema a ga bayinsa? Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد وعترته الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. Muna gode wa Allah, muke rokansa da ya daɗin tsira bisa shugaban talikai, Annabi Rahma, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan muna yi ma majiya na nisa da kusa sallama, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Fil waqi, marratan ukhra, muna taya al'umman musulmi baki ɗaya jaje da irin wannan musibu ko musiba da ke afkuwa a sassa na garuruwan musulunci, garuruwan musulmai, wadda muke rokan Allah madaukacin sarki ya zame mana jagora Albarkacin ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Ilahi amin. sallallahu Ilahi amin.
Na'am, fil waqi, Allah madaukacin sarki da gaske ne ya halicce mu saboda mu masa bauta.
Haka ne.
Wadda shi kansa ya fito mana da shi karara da yake cewa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa Liya'budun.
illa liya'budun.
Ban halicci aljani ko mutum ba fashe domin su bautace ni.
Na'am, ma'ana domin su bauta mini.
Ahsantum. Malumma suna cewa illa liya'budun wajen ba yana nufin bauta ne na sallah ko azumi ko zakka ba, wa innama yana nufin ma'arifa ne.
Na'am, ma'ana sani.
Ma'ana su sanni.
Na'am, ma'ana su san Allah tukun.
Ahsantum.
Na'am.
Saboda shi bauta yana da mukaddima. Gabanin ka bautaci abu, ashe ka san shi.
Haka ne.
In ba ka san wadda za ka bautacin ba, ya za ka bautace shi?
Gaskiya ne. Ma'ana in ba a san wanda za a bautawa ba, ta yaya za a yi a bauta masa?
Ahsantum, ahsantum.
Mm.
Ashe ce nan sanin wannan abun bautan wajibi ne farko, sannan bautan nan.
Mhm. Na'am. Mhm.
Shi yasa illa liya'budun ma'anan shi fashe wa'annan mutane su yi me, ko aljanai da mutane su yi me?
Ma'ana su sanni sannan su bauta mini.
Ahsantum, ahsantum.
Na'am.
Allah madaukacin sarki, ina tama akwai bambanci tsakanin abun da Allah yake nema gumbawa da abun da sanadiyyan shi ne yasa Allah ya halicci mutum.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Filwaƙi Allah ya halicci mutum ne don ya yi me?
Mhm.
Don ya san shi.
Haka ne.
Kamar yadda hadisi na hadisi, akwai hadisul kursi wadda malumma suna ambata yau da kullum.
Na'am.
Kuntu kanzan makhfi lam u'raf ahbabtu an u'raf fa khalaqtu khalqan fa bi ya'rifuni.
Mhm. Na'am. Mhm. Na'am.
A taƙaice abun da Allah yake nema wajen bawa shine me?
Mhm.
A san shi.
Gaskiya ne.
Allah yana son a san shi.
Mm.
Shi yasa ya halicci aljanai da mutane da ma sauran halittu wadda muka sani da wanda ba mu sani ba duka.
Haka ne. Halittu baki ɗaya. Mm.
Wannan shine sani.
Mhm.
Amma mai Allah yake nema wajen bawa wadda yake son wannan bawa ya san shi nan?
Mhm. Haka ne.
Ban sani ba ko iskalin yayi.
Na'am, na'am.
Ahsantum. Shi yasa in za mu yi tunani cikin me Allah ke nema wajen mu, ba za mu iya gushewa ga sanin nan ba.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lalle Allah yana nema gun bawa yayi me?
Ya san shi.
Ya san shi. Wadda shi kuma nawa ne hadafin wa?
Mhm.
Hadafin halittan nan.
Haka ne.
Amma kuma kamar yadda muka faɗi ɗazu, sanin yana tafiya da bauta.
Mhm.
Saboda da zaran ka san shi, za ka bautace shi.
Mhm. Za ka bauta masa.
Ahsantum. Amma kuma za mu ga ayoyi dubbai suna nan cikin Alkur'ani ɗewa wadda ke nuna mana hadafin da ya sa Allah madaukacin sarki ya aiko da annabawa.
Na'am. Mm. Mm. Mhm. Na'am.
Ko da wani lokaci duniya yana tafiya biyu-biyu ne.
Mhm.
Duk lokacin da aka samu mutanen kirki doron kasa, dama tamkar hadafin Allah ya cika.
Mm. Mhm. Mhm.
Domin aka samu mutanen kirki za su aikata aikin kirki ne, wadda aikin kirkin shine abun da Allah madaukacin sarki ke so bayi su aikata.
Haka ne.
Amma kuma in aka samu koma bayan wannan, akasin wannan, mutanen banza duniya suna bata a doron kasa, lokacin sai Allah ya aiko da annabi, wani ba annabi, domin ya zo ya yi me?
Mm. Mhm. Na'am. Na'am, ya shiryar da su.
Ya shiryar da wa'annan mutane.
Na'am.
Yasa ashe kenan za mu iya faɗi cewa falsafa da ya sa Allah ke aiko da annabawa shine me?
Mhm. Na'am. Na'am, su ne domin su shiryar da mutane.
Su shirya, ahsantum, su shiryar da mutane.
Ma'ana hikimar da Allah Subhanahu wa ta'ala yake aiko da annabawa shine domin su shiryar da al'umma.
Ahsantum, ahsantum, ahsantum.
Na'am.
Shi yasa ko da wani lokaci in muka kalli Namrudu, za mu ga ga Annabi Ibrahim ya zo domin ya yi me?
Mhm. Na'am, domin ya shiryar da.
Domin ya shiryar da wannan Namrudin nan.
Mhm.
In muka kalli Fir'aun, za mu ga Annabi Musa na gefe domin ya shiryar da wa?
Mhm. Mhm. Da Annabi Musa ɗin.
Domin ya shiryar da Fir'auna.
Mhm. Domin ya shiryar da Fir'auna kai, auzubillah.
Ahsantum.
Na'am.
In muka kalli Jalut, za mu ga ga wane ne?
Mhm.
Ga Talut gefe ko ga Dawud gefe domin ya yi wa?
Mhm. Domin ya shiryar da.
Domin ya shiryar da shi Jalutun.
Na'am. Mhm.
Faƙatala Dawudu Jalut.
Mhm. Jalut. Mhm. Mhm.
Ko da wani lokaci haka nan ne.
Mhm. Na'am.
In muka kalli Banu Isra'ila dungun da irin ababen da suka kasance suna aikatawa, za mu ga ko da wani lokaci Allah na aiko da annabawa, kuma ba wani kabila da Allah ya aiko da annabawa cikinsu kamar wa?
Mhm. Haka ne. Mhm.
Kamar Banu Isra'ila.
Kamar haka ne sosai.
Zai yi wa ɗaya daga ciki shine, ɗaya daga cikin amilin da ya sa haka shine irin barna da suka kasance suna aikatawa.
Mhm. Suna yi a doron ƙasa.
Yasa Allah ko da wani lokaci yana aiko musu da annabawa domin a yi me?
Mhm.
Domin su shiryar da wa'annan, domin su shiryar da su.
Domin a shiryar da su. Na'am.
Sannan kuma zai yi wa ɗaya daga cikin amilin kuma da mun ce ɗaya daga ciki kenan, awamilin sun yawa ba ɗaya ba ne.
Na'am.
Ɗaya daga ciki kuma shine irin wahalhalun da Banu Isra'ila suka kasance suna sha.
Na'am.
Wajen sauran mutane.
Mhm.
Ya sa Allah madaukacin sarki yana aiko da annabi saboda ya zo ya fidda su cikin wannan wahalhalun nan, ya fidda su cikin wahala, ya kukutar da su.
Mhm. Na'am, ya shiryar da su. Ma'ana ya fitar da su daga cikin ƙuncin da suke ciki.
Ahsantum, ahsantum.
Na'am.
Ashe ce nan Allah madaukacin sarki ko ya aiko da ba annabe, wannan ba annabin ya shiryar da mutane, ko ya aiko da ba annabe, wannan ba annabin ya yi me?
Mhm. Mhm. Na'am.
Ya kukutar da mutane ko ya tsirar da mutane zuwa ga wani halaka da suke me?
Na'am. Da suke a kai.
A suke kai.
Mhm.
Ko ya zama wannan halakan mutane ke musguna musu, wannan halakan nan suke sanya su ciki, ko ya zama a'a su da kansu suka sima kawunansu a taƙaice.
Mm. Na'am. Mhm.
A taƙaice.
Na'am.
Shi yasa za mu ga kamar hadafi na aiko da annabawan Allah shi zama min jiha suna ishtiraki, min jiha kuma suna rabuwa.
Mhm. Na'am. Na'am. Na'am.
Amma dukkansu domin shiryen nan ne. Saboda wadda aka sirar da shi zuwa ga wani halakan da da yake ciki ko wani wahalalu da yake sha wajen wani, da an sirar da shi zai fahimci wadda ya sirar da nin nan lalle ya kamata a yi masa me?
Na'am. Eh. Mm. A biya sa ƙwarai kuwa sosai.
A masa biyayya, a yi masa bauta.
Saboda da suna cikin wani yanayi wanda ba shi da daɗi, aka zo aka tseratar da su daga wannan yanayin.
Kaga lokacin. Ahsantum, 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 ahsantum.
Na'am.
To shi sa Allah madaukacin sarki za mu gani ya aiko da Annabi Yusuf alaihi wa ala nabiyina wa alihi salam, ya zo ya
Mm. Alayhi salam. Mm. Mm. Na'am.
ceci
Mhm.
Misra zuwa ga Kaht, wannan menene yunwa
Mhm. Na'am. Mhm. Ko fari.
ahsantun da ya shigo wannan wurin.
Sosai, sosai, eh sosai.
Kaga ya sirar da mutanen nan ne, ya kukutar da mutanen nan ne zuwa ga wani me, zuwa ga wani musiba da ke wajaha su.
Mhm. To da ke sosai.
Annabi Yusuf ya yi wannan.
Mm.
Sannan daidai wannan lokaci kuma ya kukutar da Banu Isra'ila daga ina, lokacin da suke Kan'ana suna shan wahalhalu na yunwa, kuma shi ya kawo su cikin ina, ya kawo su cikin Misra.
Mhm. Mhm. Mm. Haka ne. Haka ne.
In za mu kalli Annabi Musa alaihi wa ala nabiyina wa alihi salam, za mu ga Annabi Musa kuma ya zo ne ba don komai ba, domin ya kukutar da Banu Isra'ila da suke cikin Misra bayan Annabi Yusuf ya kawo su nan.
Mm. Na'am. Haka ne. Mm.
Sun kasance bayan Annabi Yusuf su suka zo suka zama kaskantattun mutane cikin Misra, suna shan wahalhalu a wajen wane ne?
Na'am. Mm.
A wajen 'yan Misra.
Mhm. Mm.
Sai Annabi Musa ya zo ya
Na'am. Ya kuɓutar da su.
kukutar da su ga menene musiban da suke sha wajen 'yan wa?
Eh. Mhm.
'Yan Misra.
Wajen su 'yan Misra.
Kisa za ka ga Annabi Musa ya ɗauke su ya ƙetare wannan menene ruwan nan.
Alayhi salam. Mm. Ruwa da su. Mm. Na'am.
In za mu kalli Annabi Isa alaihi wa ala nabiyina wa alihi salam, mun ga kamar Annabi Isa ya zo ne ya koya ma mutane zuhudu,
Mhm. Haka ne. Tsoron Allah.
tsoron Allah, tsoron Allah.
Mm. Na'am.
Wadda wannan tsoron Allah zai yi wa duniya ba za ka yi kuɗi ba, bai da alaka da duniyanka, amma ya taimake ka inanka a lahiranka.
Mm. Mm. A lahira. Na'am.
Annabi Musa ya zo ya sirar da mutane daga Misra, ya kawo su ina, ya kawo su cikin Kan'ana ko cikin Falastinu da suka kai Turu Sina'a suka ji tsoron shiga, wa inna lan nadkhulaha ma damu fiha, kamar yadda Alkur'ani ya faɗi.
Mm. Mhm. Ya kawo su. Mhm. Mhm. Mm. Na'am.
Wa'annan Annabi Musa za mu kalli wannan harakan nan, mun ga wani haraka ne wadda amfanin shi duniya ne, saboda me yasa zai doke su ne gari kaza ya kawo su gari kaza, mishinin shi kenan.
Mm. Haka ne.
Amma ciki kuma su gane kamar menene akwai Allah madaukacin sarki, kuma shi ya aiko da wa?
Mm.
Shi ya aiko da Annabi Musa, su yi imani da wannan.
Mm. Na'am.
Za mu kaman wannan jamb yana da jamb na duniya, yana da alaka da duniya, wadda duniyansu zai yi kyau lokacin, saboda suna cikin wahala gari kaza, aka ɗauke shi aka kawo ina, aka kawo wani gari kaza, saboda su samu rayuwa cikin menene mai kyau.
Mhm. Mhm. Na'am. Haka ne. Aka kawo shi wani gari. Mm. Mai kyau. Mm. Mm.
Haka sauran annabawa in za mu yi la'akari kan me yake da suna, in za mu yi la'akari kan hadafin da suka, abun da suka zo suka aikata, za mu iya girbe na ta'ij daban-daban.
Na'am. Na'am. Mhm. Aiko su. Aiko su. Mhm. Mm. Haka ne.
In za mu kalli Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabcin shi yana da jamb duniyawi da ukhrawi.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mm. Mhm. Mhm. Na'am.
In za mu kalli, za mu ga yana da ɓangare na duniya da lahira, wadda annabi ya zo ne ya bari duniyan mu yayi kyau, haka kuma inan mu yayi kyau, lahiran mu yayi kyau.
Da lahira kuma. Mm. Mm. Lahiran mu tayi kyau sosai. Mm.
Bainama wasun sun zo ne su gyara duniya, Duniyan a samu zaman lafiya.
Mhm. Mm.
In an samu zaman lafiya, lokacin a yi wani tunani daban na lahira.
Haka ne. Mm.
Amma farkon mukaddiman duniya yayi me?
Mm.
Yayi kyau.
Haka.
Kamar Annabi Musa, Annabi Isa, za mu ga kama a shi ba batun duniyan ba, lahiran yayi me?
Lahira ya nema kawai.
Lahiran yayi kyau.
Mm.
Zai
Na'am.
Annabi dai Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi ba haka ba ne.
Sallallahu alaihi wa sallam. Mm.
Shi da duniyan da lahiran duka ya hada ya sa shi hannunmu, mu more duniya, haka kuma mu je lahira mu shiga ina?
Mhm. Aljanna.
Mu shiga aljanna.
Mm.
Mu more ta hanyar Allah, ba ta hanyar halali ba.
Mm.
Shi kaga duniyan yayi kyau, ba ta hanyar haramu ba, ta hanyar Allah.
Ba ta hanyar haramun ba. Mm.
Shi duniyan yayi kyau, haka kuma lahira yayi kyau.
Mhm. Ita ma tayi kyau.
Ahsantum. Isa shi da kanshi yana mai yawan faɗi: man arada ad-dunya fa alaihi bil ilm, wa man arada al-akhirah fa alaihi bil ilm.
Na'am. Na'am. Mhm. Na'am, ma'ana ita duniya da lahira gaba ɗaya sai da ilimi ake samun sa.
Sai da ilimi. Ahsantum, ahsantum.
Na'am.
Me yasa ilimi? Insha Allah zuwa gaba za mu yi magana dangane da wannan, amma a gurguje za mu ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ɗauki mutane daga Makka ya kawo su Madina.
Na'am. Mhm.
Don me yasa?
Mhm.
Don ya ba su wani rayuwa mai kyau.
Na'am.
Wahala kuke sha nan, to mu fita waje mu bar wannan wahalan nan, mu zo nan mu samu, ahsantum, ahsantum, mu samu kwanciyar hankali ina, mu samu kwanciyar hankali wani wuri.
Na'am, domin mu tseratar da su saboda zaluntar su da ake. Na'am. Mm. Haka ne.
Da Annabi yana tunanin lahira kawai, shi ce a mu yi haƙuri kawai, mu yi wahala duniyan, mu jure, mu kuma mutu mun je mu shiga aljanna.
Mm. Mu jure har mutuwar mu ta zo a kashe mu shikenan, in muka mutu shikenan kawai. Mm.
Amma Annabi bai yi wannan ba.
Na'am.
Wannan annabin nan da Allah da kansa yana mai cewa innaka la'ala khulqin azim.
Mm.
To kai wani irin akhlaq ne ka kai kake tunanin kamar o duniya ma mu bashi kawai, lahira kawai?
Mm.
Wallahi kai wani tunani, ina hankalin kake?
Gaskiya ne.
Annabi ya fi mutum tunani.
Ƙwarai kuwa sosai.
Shi yake hayya ma duniyan nan yadda za a yi duniyan yayi me?
Mm. Mm.
Yayi kyau, haka kuma ma lahiran kuma yayi me?
Haka ne sosai. Shi ma yayi kyau.
Shi ma yayi kyau.
Ƙwarai kuwa sosai. Haka.
Ban sani ba dai wannan mukaddima ya zaune cikin hankalin majiyi.
Na'am.
Sai mu ce Allah madaukacin sarki yana faɗi cikin Alkur'ani: walakad ba'athna fi kulli ummatin rasulan.
Mm. Mhm. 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 Rasulan an i'budullaha wajtanibu ɗaguta.
Ahsantum, wajtanibu taghut.
Mm. Na'am.
Allah madaukacin sarki yana cewa laqad ba'athna, lalle Musa Allah mun aiko, yani ba'atha bi ma'ana ya aiko, mun aiko, yani arsalna fi kulli ummatin rasula, a cikin kowane al'umma mun aiko da wa?
Na'am. Mm. Na'am. Mhm. Mhm. Da ɗan aiki.
Da dan aiki.
Mhm.
Al'umma bi ma'ana al'umma daga ummu ne, bi ma'ana umma, ma'aifiya.
Mhm. Na'am. Na'am. Na'am.
Zil me yasa ya zama ma'aifiya? Ana istifada da shi da al'umma, bi ma'anan shi duk wani mutumin da kuka yi ishtiraki cikin wani abu, ko ya zama ala mustawa fikri, ko ya zama a'a kharij kan mustawa fikriyan nan ne, kuna nan cikin al'umman wannan abu, saboda kun haɗu cikin wannan abu.
Na'am. Mhm. Na'am. Na'am. Mhm.
Da kuka haɗun kun zama al'umma ɗaya, ko ya zama kasa ɗaya ya haɗa ku, ko ya zama daki ɗaya ya haɗa ku, ko ya zama gida ɗaya ya haɗa ku, ko ya zama unguwa ɗaya ya haɗa ku, sai dukkan ku ku zama mai al'umman wannan ɗakin, ko al'umman wannan gidan, ko al'umman wannan unguwan, ko al'umman wannan garin, ko al'umman duniyan nan da kanta.
Haka. Mm. Mm. Haka. Haka. Al'umma. Mhm. Na'am. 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 Haka. Mm.
Shi yasa Allah ya aiko ma kowane al'umma
Na'am.
ɗan aiki.
Mm.
Me wannan dan aiki yake yi? Kenan tun daga zamanin Annabi Adamu, ko da ce malumman tarihi da dama suna tafiya kan cewa Annabi Adamu ba annabi ba ne.
Mhm.
Adamu shi Abul bashar ne, shi ba annabi ba ne.
Na'am.
Zil a taƙaice
Allahu akbar. Mm.
litaslimil jadal, Annabi Adamu tun daga zamanin Annabi Adamu har zuwa zamanin Annabi Muhammad, Allah madaukacin sarki yana aiko su ne zuwa gawa, zuwa ga al'ummu.
Na'am. Mhm. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mhm.
Ko ya zama al'ummun na gida kawai ne, ko ya zama na ɗaki kawai ne, ko ya zama na unguwa kawai ne, ko ya zama na gari kawai ne, ko ya zama na duk duniya baki ɗaya ne.
Haka ne. Mhm. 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 Ko kuma ya zama na duniya gaba ɗaya. Mm.
Ahsantu.
Haka.
Me suke cewa wannan annabawan nan?
Na'am.
Zance biyu kawai suke yi, shine me?
Mhm.
Ane abudullah wajtanibu taghuta.
Na'am. Allahu akbar.
Ane abudullah, ku bautaci Allah, wajtanibu taghut, sannan ku guje mawa, ahsantu, magumaka, ku kaurace magumaka.
Mm. Mm. Na'am. Gumaka. Na'am. Mm.
Ashe kenan asasi na kiran annabawa, na kira wadda annabawa duka suka yi shine me?
Mhm.
Zuwa ga wannan abu biyun nan ne, a bautaci Allah, sannan a guje ma gumaka.
Haka ne. Mhm. A guji ɗagutu gumaka. Mm.
Saboda me yasa haka?
Mhm.
Saboda abun da yasa haka shine tauhidi in ita ba ta rinjayi ba, In tauhidi ba ta rinjayi ba,
Mhm. Mhm. Na'am. Mhm.
ta iya, saboda in tauhidi ta rinjayi za ta iya ta kore wa'annan tawaghitin, ta kore wannan gumakan.
Na'am. Na'am. Mhm.
Matukar ba ta rinjayi ba ita tauhidin nan, ta iya ta kore wannan gumakan nan cikin mujtaman mu, a cikin sha'abun mu, wanne zai rinjayi?
Mhm. Mhm. Mhm.
Taghutin zai rinjayi.
Ɗagunta.
In taghut ya rinjayi, me zai zo?
To.
Fasad zai zo doron kasa.
Na'am. Haka ne.
Kullun tauhidi yana tabbatar da adalcin Allah.
Haka ne.
Tawaghit kuma suna tabbatar da menene?
Su kuma kafirci da fasad a doron ƙasa.
Kafirci da fasad suke kawowa a doron kasa. Allahu waliyul ladina amanu min zulumati ila wallazina kafaru yukhrijunahum ila zulumati ulaika ashabun nar.
Yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Na'am. Awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum min an-nuri ila adh-dhulumat. Allahu akbar. Gaskiya ne.
Yasa ko da wani lokaci tawaghitin nasu ne su kawo bata a doron kasa, ko da wani lokaci kuma annabawa da mu'minan nasu ne su tabbatar da adalcin Allah a ina?
Mhm. Aha, a doron ƙasa.
A doron kasa. Shi yasa ko yaya ne kullum dukkansu suna yaki, suna yakan juna.
Na'am. Mhm. Haka.
Wan yana nema ya rinjayi, wan kuma yana neman ya yi me?
Na'am.
Ya rinjayi.
Ya rinjaye na ma'ana suna takara a tsakankaninsu.
Ahsantum.
Wannan yana ƙoƙari ya ga ya shiryatar da mutane, wannan kuma yana ƙoƙari ya ga ya ruguza, ya ɓatar da mutane.
Ya batar da mutane. A shi sa muka kasance cikin wani mashakka, cikin wani wahala. Allah da kansa yana cewa wal asri innal insana lafi khusr.
Na'am. Wal asr insana lafi khusr. Na'am.
Me yasa haka?
Mhm.
Saboda wannan yanayin da muka samu kanmu nan, ku mu'minan, ku musulman, ku mutane, ko ce ku mutanen nan da farko, ku mutanen yanayin da kuka samu kanku, dole ku kasance cikin wannan menene?
Eh. Mm. Mhm. Ita mashaqqa ɗin.
Ita mashakkan nan, ita wahalan nan.
Wahala. Haka.
Amma kuma akwai bushara gaba.
Illa alladhina amanu wa amilus salihat.
Illa alladhina amanu, saboda istisnan nan ibara ne an bushara. Illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawathaw bil haqqi wa tawathaw bis sabri.
Na'am. Mhm. Wa tawassaw bis sabr. Na'am.
Aikin suwa kenan?
Mhm.
Aikin tawaghit nan ne ko dai aikin
Na aikin mu'mini ne, aikin tauhidi ne sosai.
‘yan tauhidin nan ne? Aikin tauhidi ne. Tauhidin su ne suke menene?
Mhm.
Su ne ke cikin alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr.
Wa amilus salihat. Wa tawasaw bis sabr.
Su kenan, sifofin su kenan sunna.
Na'am.
Shi sa tauhidin kenan.
Mhm.
Wancan kuma nasu ne su kawo menene? Yukhrijunahum minan nuri, ay minat tauhidi ila zulumati.
Minan nuri ila dhulumat. Na'am. Na'am.
So dai daga cikin masadik na zulmatin
Shi zulumat ɗin, shi kafirci ne za a fassara shi ne ko me?
kafirci ne.
Mhm.
Zulmat yana da masadik da yawa, ko ya zama talauci, ko ya zama, zuwa gaba za mu yi magana ɗan gane da me ake nufi da taghit.
Na'am. Mhm. Na'am.
Lokacin ku rubuta wannan tambaya, shi a tambaya waje shi mu yi wannan bayani ya tafi da mawqifin.
Na'am. Na'am. To insha Allah. Mhm.
Ahsantu.
Mhm.
Yasa ko da wani lokaci wanda ya kamata ya rinjayi shine wa?
Mm.
Shine tauhidi. Matukar tauhidi ba ta rinjayi ba, taghit ko tawaghit, taghut ko tawaghit su za su yi mai.
Na'am. Mm. Mhm. Mhm. Su za su rinjaya.
In su suka rinjayi kuma lokacin hadafin Allah ya cika ko ba zai cika ba?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba zai cika ba, saboda menene? Ba za a samu lumana da kwanciyar hankali da walwala a ina ba?
A doron ƙasa ba.
A doron kasa ba.
Na'am. Mm.
Allah wani sau da yawa wasu suna tunani kamar Allah madaukacin sarki ya halicci duniya ba za a iya samun kwanciyar hankali cikin duniya ba.
Mhm. Na'am.
Wannan fikira karya ne fil waqi.
Mhm. Mhm.
Allahn da ya halicci duniyan ga da kake ciki kake tama ba iya samun kwanciyar hankali, ya yi duniyoyi daban-daban wanda akwai kwanciyar hankali ciki.
Mm. Na'am.
Duniya na lahira akwai kwanciyar hankali ko ba shi? Yani wannan barzakhun nan akwai cuta, wani na cucan wani, wani na musguna ma wani, wani na walakantar da wani, wani na tozartar da wani, sai dai a saka ma mutum.
A to, to, ƙwarai. A ina ba wannan. Ina ba wannan sosai. Ina. Ai sai dai sakamako ma abubuwan da ka sosai abubuwan da ka aikata tun daga cikin barzakhu za ka fara girba.
Ahsantum, ahsantum, ahsantum.
Mm.
Cikin aljanna akwai wai hasada, akwai wani na kiyayyen wani, akwai wai me yasa aka ba wani ya fi nawa.
Mm. A'a, wannan fa wannan ta kau. Ina. Mm.
Wa tahiyyatuhum fiha salam.
Salam. Mm. Haka ne.
Wannan duniyan wa ya halicce? Duniyan aljanna Allah ya halicce.
Allah subhanahu wa ta'ala. Sosai.
Duniyan mala'iku akwai hasada?
Mm. Ina fa.
Ba shi. La ya'suna ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun.
La ya'suna Allah ma amarahum. Wa yaf'aluna ma yu'marun. Sosai.
Duniyan su haka aka suke.
Mm.
Mu mutanen nan ne duniyan mu ya zama haka.
Na'am.
Me yasa? Wannan mun bashi fi mahallihi, kada mufta kharijul mawdu.
Na'am.
Kada mufta kharijul mawdu.
Mhm.
Ashe kenan wannan Allah ya iya yi me?
Mhm.
Ya iya yi mai da duniyan ga da muke cikin ma irin duniyan aljannan nan.
Haka ne. Mm.
Kamar yadda ruwayu suke nunawa duniyan Imamul Mahdi haka nan ne.
Na'am.
Ma'ana ruwayoyi suna magana akan haka.
Ruwayoyi, ahsantum, sosai sosai.
Na'am.
Annabi da kansa na faɗi.
Na'am.
Wannan duniya annabi ya so ya hayya mana tun zamaninsa, tun bayan sulhu Hudaybiyya.
Na'am.
Wallahi alazim.
Na'am.
Mutum in ka ji kana bibiyan yani me ke da suna tarihi na Annabi Muhammad, zaka ga kamar lalle abun da annabi ya so ya hayya kenan.
Sallallahu alaihi wa sallam. Mm.
Abun da annabi ya so ya hayya kenan. A taƙaice kada mu fita kharijil mawdu.
Na'am. Na'am. Mm.
In har mun fahimci abun nan muka faɗi,
Na'am. Mm.
za mu iya girbe wani magana shine za mu iya samar da wani, ba natija ma tukunan ba, ko da ya ce bari mu sani ce natija, ahsantum, natija shine duk abun da Allah madaukacin sarki ya ba da umarni a aikata ko kad a aikata, wannan abun nan akwai haske ciki.
Ma'ana za mu iya samar da natija. Na'am. Na'am. Mhm. Na'am. Mhm. Mhm. Na'am. Gaskiya ne. Ma'ana abin da Allah ta'ala ya ce a bari, idan aka bari ɗin to akwai haske a ciki.
A bari, akwai haske cikin bari, akwai haske ciki. Abun da ya ce kuma a aikata, in aka aikata akwai haske ciki.
Mhm. Akwai haske a cikinsa. Na'am. Akwai sakamako mai kyau.
In muka ce ahsantum, muka ce haske, ma'anan shi kenan sakamako mai kyau, akwai walwala ciki, akwai annasuwa ciki, akwai kwanciyar hankali ciki, akwai jin daɗi ciki da sauransu.
Mm. Mhm. Na'am. Na'am. Mm. Mm.
Allah in ya ce a yi sallah, to cikin sallan nan akwai me?
Na'am. Na'am.
Akwai haske cikin wannan sallah, akwai lumana cikin wannan sallah.
Na'am. Mhm.
Yani zai kawo mana, ba wai in kana sallan kana samun lumana ba kai da kanka.
Haka ne. Mm.
Na wannan sallan yana kawo wannan amincin nan tsakanin ku da kanku, cikin mujtaman ku, cikin society ku.
Na'am. To ina tunanin za mu ɗan dakata a nan mu je hutu.
Ayya.
Muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. To masu kallon mu masu girma, mun zo kan gaɓar da za mu je hutu kenan. Idan mun dawo za mu sake ɗorawa a inda muka tsaya, da fatan za ku biyo mu kuma ku dakace mu. To alhamdulillah, masu kallon mu mun sake dawowa daga hutu da muka tafi. Kafin mu tafi hutu, malami ne mana bayani wato dangane da abin da ya shafi idan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni ya ce ku bar kaza, to a cikin wannan barin abin to akwai natija sosai wadda mu'minai za su girba ko kuma musulmai za su girba. Haka idan ya ce ku yi kaza, ku aikata kaza, to a wannan aikatawar wannan abin shi ma akwai abin da sakamako da za a samu daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To insha Allah za mu koma wajen malam domin mu ɗora. Na'am, gabata malam.
Ahsantum.
Mm.
Shi ta wani muke faɗi, in Allah madaukacin sarki ya ce a aikata abu, to wannan abun da ya ce a aikatan nan, wannan abun zai zama mamba'i ne na askin Allah madaukacin sarki, mamba'i ne na ma'anawiyat na Allah madaukacin sarki.
Mm. Mm. Mhm. Na'am. Na'am.
Wannan abun yasa in muka kalli misali sallah, in Allah ya ce mana mu yi sallah, mu yi fardin Allah ya ce, dama haka ne, amma mu yi fard kamar cikin maganan ga.
Mhm. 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 Na'am. Mm. Mm.
In Allah ya ce mana mu yi sallah, in muka kalli sallah, to in muka koyi sallan, akwai wani haske da mutum zai samu cikin jikin shi.
Mhm. Na'am.
Daga wa?
Wato akwai fa'ida.
Akwai haske, ina son yi amfani da wannan hasken, ba ladan ma kawai ba.
Na'am. Na'am.
Akwai wani haske zahiri da mutum zai samu, sannan akwai lada ciki, akwai amfani ciki kuma.
Mhm. Na'am. Mm. Na'am.
Allah in ya ce a yi aure, in mutum ya yi aure, wannan auren yana zama haske ne.
Mhm. Mhm. Na'am.
Haka kuma daidai wannan lokaci da Allah ya ce kada a yi sallah ko kada a yi aure, in mutum ya yi kiyaye zai dushe.
Mhm. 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 Na'am.
Kamar yadda yau da kullum muke gani, da Allah ya ce kada a sha giya, da ka ga mashayin giya ba shi wani ya gwada maka ba, za ka ga giyan ya yi me?
Mm. Mhm. Sosai.
Ya yi tajalli a jikin shi.
Ya ma'ana siffarsa ta fito ta mashayin giya ne.
Ahsantum, ahsantum, ahsantum.
Mm.
Farako, za ku kuna ce farako?
Mhm. Me farako?
Alade, alade.
Alade. Mm.
In mutum ya khinzir kenan, eh, alade.
Khinzir kenan ko? Alade, alade muke ce masa da Hausa.
Eh, in mutum yana, Allah ya haramtar da shi, walahmul khinzir, cin naman alade.
Mhm. Na'am, Allah ya haramta cin namansa sosai. Mm.
In mutum ya yawaita cin naman alade, da ka gan shi ba shi wani ya gwada maka wani na cin naman alade ba, za ka gane, za ka ga ya fito masa a huska.
Mhm. Ma'ana za ka gane. Mm. Na'am.
Duk wa'yan ababen da suka zama haramu haka nan ne.
Mm.
Duk ababen da Allah ya haramtar haka nan ne. Haka kuma ababen da Allah ya halattar, in mutum ya aikata wannan abun, kaga me shi na yana haske.
Na'am. Mhm. Ma'ana za a ga tasirinsa a jikinsa.
Ahsantum, ahsantum.
Na'am. Haka.
Haka kuma duk wani aikin da mutum zai yi, duk wani aiki, sai mai shi ya kudurta a zuciyan shi cewa kamar wanga aiki da nike yin, Ina yin shi ne kurbatan ila Allah, ina yin wannan aiki ne saboda Allah.
Mhm. Mm. Na'am. Na'am. Mm.
Wannan aiki lokacin ya zama aikin wa?
Mhm.
Ya zama aikin Allah.
Na'am.
Lokacin kuma za ka ga ma'anawiyat, hasken zai yi tajalli cikin jikin shi.
Haske a gare shi, a gare ka. Na'am.
Ko da mutum yana aikin fita ne, ko da mutum yana sai da shayi ne, kowane irin aiki mutum yake yi, in ya kudurta ma kanshi kamar wanga aiki, aikin Allah nake yi.
Na'am. Mhm. Na'am. In dai ba saɓa wa Allah ne ba, in dai aiki ne misali a aikace.
In ahsantum, da sharatin kai saba Allah ciki, da sharatin kai saba Allah ciki, zai yi shi ne kurbatan ila Allah.
Na'am. Mhm. Mhm.
Lokacin wannan aiki zai zama aikin wa? Zai zama aikin Allah.
Zai zama aikin Allah. Na'am.
Daidai wannan lokacin kuma zai ga wasu haske, haske zai fito cikin menene?
Mhm.
Cikin jikinsa.
Jikinsa.
Wadda yau da kullum za mu kalli ko cikin garuruwanmu za mu ga ire-iren wa'annan mutane.
Mm. Haka ne.
Akwai mutanen da suna aiki saboda Allah, ba su damu da kuɗin da za su samu ciki ba, suna yi ne saboda Allah.
Mm. Na'am. Mm.
Za ka ga kamar mai shi malam, da a ce za mu je lahira mu ga wannan mutum, za mu ga kamar masha Allah, masha Allah.
Mhm. Na'am.
Haka kuma da a ce mutum zai aikata aikin Allah, amma kuma yana amfani da aikin Allah nan ne yana zalimtan mutane, yana cutar da mutane, yana amfani da malantaka yana cutar da matan mutane, yana amfani da malantaka yana cutar da mutane.
Mm. Mhm. Na'am. Mm.
Daidai wannan lokacin kuma za ka ga shi zai dushe ne, ba za ka ga wannan hasken nan tattare da jiki, tattare da wannan
Na'am. Ba za a ga hasken shi aikin da yake yi ba ne.
aikin nan cikin tattare da wannan mutum ba.
Na'am. Duk da dai a zahiri kamar aikin Allah ne, to kuma da yake ya sa cuta a ciki, to ya zamanto ba za a ga hasken ba.
Aikin Allah ne. Ahsantum, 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 ahsantum.
Na'am.
In wannan ya zauni cikin hankali, za mu iya girbewa cewa, za mu iya da natijar cewa
Na'am. Mhm.
gujewa tagut, gumaka,
Mhm. Mhm.
ɗaya daga cikin aikin wane ne?
Mhm.
Ɗaya daga cikin umarnin wane ne?
Allah ta'ala.
Allah ta'ala, Allah jalla jalaluhu.
Mhm. Haka ne.
Yani gujewa wannan tagutun nan, mutum ya kaurace musu, ya ba su, ya kiye bin su, aikin wane ne?
Mhm. Mhm. Na'am. Mhm. Mhm. Aikin Allah ta'ala sosai.
Umarnin wane ne? Umarnin Allah ne. Da ya zama umarnin Allah, lokacin in ka yi, kayi aikin Allah.
Mm. Mm.
Ashe kenan in mutum ya yi wannan aikin, Allah madaukacin sarki zai yi tajalli cikin me?
Mhm. Cikin ayyukansa.
Cikin ayyukan wannan mutumin nan.
Na'am. Haka.
Me yasa muka ce gujewa tagut aikin Allah ne?
Ɗagut. Mm.
Shine Allah da kanshi faɗi: walakad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut.
Mhm. Mm. Mhm. Rasulan. Mm. Ani ibudu wajtanibu at-taghut. Mm.
Wajtanibu at-taghut fi'il amri ne.
Mhm. Mhm. Haka ne.
Annabawan suna umurtan bayin da su yi me?
Na'am.
Da su bautaci Allah, sannan kuma su kaurace wa tagut.
Mhm. Mhm. Wa ɗagut. Mhm.
Ashe kauracewa wa tagut aikin wane ne?
Aikin Allah ne.
Aikin Allah ne.
Na'am.
Allah ya ba da umarni a yi. Yasa in ka kaurace wa tagut, ka yi aikin Allah.
Mm.
Allah zai yi tajalli cikin ayyukanka, Allah zai yi tajalli cikinka, kai da kanka za ka samu haske.
Na'am. Mm. Na'am.
Me ake nufi da tagut?
Na'am.
Na tabbata majiya su ya gane me.
Ma'ana masu sauraron za su so su gane cewar menene ake nufi da ɗagut ɗin.
Ahsantum, eh, ji ahsantum, ahsantum. Me ake nufi da tagut?
Mm.
In aka ce tagut ko tagut ko tawaghit,
Mhm. Mhm. Mhm.
malumma suna cewa siga mubalaga ne na tughyan.
Mhm.
Siga ne mubalaga na menene? Na tughyan.
Ɗughyan ko? Mhm.
In aka ce tughyan, me ake nufi da tughyan?
Mhm.
Shine bata ko batarwa.
Ɓata. Mhm. Ko kuma ɓatarwa.
Tughyan yani ketaren iyaka, ƙetare iyaka.
Mhm. Ƙetare iyaka. Mm.
Yani wani suna ne da wani sifa ne wadda yana siffatuwa da sunaye ɗewa.
Mhm. Na'am.
Shi yasa zaka ga Allah madaukacin sarki yana sunantan shaitan da wa?
Mhm.
Tagut.
Mhm.
Ɗaya daga cikin sunayen shaitan ne.
Na'am. Mm.
Walladhina kafaru awliya'uhum at-taghut.
Awliya'uhum at-taghut. Mhm. Mm.
Gumaka Allah yana sunantan su da me? Da tagut.
Dawagit. Mm.
Sarki mai ketaren iyaka,
Mhm. Na'am, ma'ana sarki azzalimi.
azzalimi mai girman kai, Allah yana sunantan shi da me?
Mm. Mm. Da ɗagut shi ma.
Da tagut.
Na'am. Mm.
Duk wani hanya na bata, Allah yana sunantan shi da me?
Mhm. Mhm. Da ɗagut.
Da taghut.
Na'am.
Wa amma alladhina kafaru awliya'uhum at-taghut.
Ɗagut. Mm.
Taghut wajen za mu iya kira shi da sanam, za mu kira shi da menene?
Gunki.
Gunki, za mu kira shi da shaitan, za mu kira shi da menene?
Na'am.
Sarakai masu girman kai, mutanen banzaye. Haka kuma za mu kira shi da hanya da yake batar da mutum duka.
Na'am, na'am.
Ashe in muka ce taghut yana da sifofi da dama, yana da sifofi da yawa.
Na'am.
Yau mutum in ka tambayi kanka ababen da ke afkuwa cikin duniyan mun ga, ababen da muke gani, ba za ka iya fahimtar su wane ne tawagit ba, su wane ne mutanen tauhidi ba.
Abin a bayyane yake sosai kamar rana. Ƙwarai kuwa.
Mutumin da yake shigo cikin ƙasar mutum ya da bama-bamai ya kashe yara kan kanana, ya mata, ya afkawa mata,
Ya kashe mata, ya kashe marasa lafiya, hatta masu asibiti ma ba su tsira ba.
Ahsantum.
Mutum an ji masa ciwo, ana jinyarsa a asibiti, a je a jefa masa bom.
Raunannu, ahsantum.
Sosai.
Shin mutum ba za ka iya fahimtar su wane ne tawagit ba?
Ƙwarai kuwa.
In dai har mutum ka fahimci su wane ne tawagaitin, haka kuma mutum ba za ka iya fahimta ba malamin da zai zauna cikin masallaci ya ce ai su wane ‘yan kaza ne, ai su wane ‘yan kaza ne, ai su wane ‘yan kaza ne. Baina ma kai in za ka yi tunani kai as mutum za ka ga kamar a wadda malamin yake cewa su ne ‘yan kaza, su ne ‘yan kazan nan, ai su ke kiyaye su wane, su ke mara masu wane baya, wadda su ne mutanen Allah. Kai ba za ka iya fahimta ba.
Haka.
In mutum ya fahimci su wane ne tawagait, menene hukuncin Allah kanka?
Gaskiya ne.
Me hukuncin Allah? In mutum ya fahimci su wane ga tawagait ne, me hukuncin Allah kanka?
Gaskiya ne, ya kamata a juya musu baya sosai, a juya musu baya kam.
Wajtanibu taghut. Ahsantum.
A nesace su.
In ka kiya baka juya musu baya ba lokacin kana me?
In dai za ka yi musu biyayya zai zamanto kana cikin ɓata ne sosai.
Ahsantum. Lokacin kuma hushin Allah zai tabbata a gare shi.
Zai tabbata a gare ka. A gare shi.
A gare shi.
Na'am.
Lokacin hushin Allah zai tabbata a gare shi. Lokacin wannan mutumin zai zama mai, zai zama menene?
Na'am.
Duk wani masadik na fasad zai yi tajalli cikin shi.
Na'am. Sosai, sosai.
Wannan mutum zai dushi. Za ka ga mutum ba wani haiba tattare da shi. Saboda me yasa? Saboda yana mara ma waɗanda Allah madaukacin sarki ya ce kada a yi me?
Na'am, kada a bi su, a nesance su.
Kada a yi musu biyayya. Ahsantum.
Ƙwarai kuwa sosai. Na'am.
Ka duba da Allah madaukacin sarki ya ce a guje wa tawagaitin, da ma'anan da muka ba da, ma'anan tawagaitin da ma'anan da muka bayar, ashe ɗaya daga cikin ma'ani na tawagait shine wa?
Na'am.
Hatta sarakai, kowane sarki ne, matuƙar azzalimi ne tawagait ne, tagut ne.
Gaskiya ne.
MP ne, governor ne, wane ne ne, assemblyman ne, ko shi wayen, matuƙar ya siffatu da sifa na bata, da sifa na me ke da suna kawo halaka da fasadi cikin gari, me shi sunan shi me?
Cikin ƙasa, eh. Sunansa ɗagut.
Tagut.
Na'am.
Yasa ni da kai mu kalli ko cikin garuruwanmu, hatta waɗanda muke vote, ya kamata mu yi tunani ciki sosai.
Haka ne.
Shin me shi yana sifatu da wannan sifa ko ba zai sifatu da shi ba? Matukar ya sifatu da sifa na taghut, Allah madaukacin sarki ya baka umarni kai shine me?
Ka tserace masa, ka guje masa.
Ka guje masha. Wajtanibu taghut.
Kada ka bi shi. Sosai.
Wajtanibu taghut.
Haka ne. Na'am.
Shi yasa zaka ga Imam Hussein alaihi salam yana cewa misli la yubaya misla Yazid.
Alayhi salam. Na'am. Allahu akbar. Shi ba girman kai ba ne.
Ba girman kai ba ne sam sam ma, ba girman kai ba ne.
Eh, sosai. Saboda shi kamar yadda yake sosai.
Umurnin Allah kenan.
Saboda shi Yazidu kowa ya san fasadin da ya yi a bayan ƙasa.
Umurnin Allah kenan. Ahsantum, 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 ahsantum.
Kowa ya san fajiri ne, fasiki ne.
To shi yasa yi masa biyayya lokacin ya zama menene? Ya zama haramun, saboda Allah ya ce wajtanibu at-taghut.
Ya zama haramun sosai. Ɗagut. Na'am.
Yasa dole Imam ya ce misli wanda ya samu tarbiyya gun Annabi Muhammad, renon Annabi Muhammad, la yubaya misla Yazid.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am. Allahu akbar. Na'am.
Allah madaukacin sarki bai ce mu gujewa tagut ba, sai dai bayan ya faɗi mana me mu bautaci Allah, ya faɗi mana, ya kawo kalma na tauhidi. Ani abudullaha.
Na'am.
Ani abudullaha, ku bautaci Allah. Ku bautaci Allah kalman tauhidi ne.
Gaskiya ne.
Ku yi ma Allah bauta kalman tauhidi ne.
Bauta ma'ana ku bi Allah, ku yi da'a, ku yi da'a a gare shi, ku bauta masa.
Ku bi Allah. Ahsantum. Ahsantum. Bayan shi mubasharatan shi ce wajitani tagut.
Mm. Wajtanibu ɗaghut. Mm. Allahu akbar.
Inda zaka gane makami na ijtinabi na gujewa wane ne?
Mm. Mm. Ɗaghut.
Tagutin kenan.
Azzalimi. Mm. Na'am.
Inda zaka gane ma'anan shi kenan.
Mm.
Yasa Allah madaukacin sarki zaka ga yana cewa cikin wani aya daban, kul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wala nushrika bihi shay'a wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah.
Mhm. Ila kalimatin bainana wa bainakum. Mm. Na'am. Bihi shay'a. Mm. Ba'duna min dunillah. Mm. Sosai.
Allah madaukacin sarki yana cewa annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ka gwada musu, ya ku ƴan littafi, kuna da awon kuna da littafi, ku zo to.
Mm. Na'am. Na'am. Ma'ana Yahudu da Nasara.
Almuhim, ku zo, ta'alu, ku zo ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, ku zo daga yau mu kalli mushtarakatin mu.
Mm. Mhm. Na'am. Mhm.
Maimakon mu saura muna gaddama muna rigima da junan, ku bari mu kalli abun da ke hada mu.
Mhm. Na'am.
Da mu da wahabiyawa, daga yau mu bar wani yayi kaza kace na ce a ku zo mu kalli abun da ya hada mu.
Kace na ce. Mhm.
Shine me?
Shine ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum sosai.
Ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum.
Mm.
Ku bari mu kalli abun da ya hada, abun da ke hada mu, mushtarakatin.
Ma'ana tunda su sun yadda akwai Allah, mu ma mun yadda akwai Allah.
Tunda ahsantu mu ma dama mu ba mu yadda akwai Allah ba ne.
Eh, mu daman mun yadda shi ne eh sosai, shi ya halicce mu.
Shahida bidhalika koman mu, gabobin mu duka sun yi shaida da wannan.
Na'am. To ku zo mu haɗu akan wannan kalma ɗin sosai.
Ku zo mu hadu kan wannan. Ku zo mu hadu, kun yadda da Ka'aba, kuna haji muna haji, ku zo mu yadda da wannan. Kuna sallah muna sallah, ku zo mu bi wannan. Kun yadda da Annabi Muhammad, mun yadda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mun yadda da shi.
Sosai, sosai. Mm. Ku zo mu haɗu.
Kada mu kalli wani abun da
Mm.
bai taka kara ya karye ba,
Mm. Wani juzu'i ne daga wani na wani asabu, eh sosai.
wani juz'iyat mu bar kulliyat. Kulliyat sun hada mu.
Mm.
Shi sa annabi farko wanda yayi wannan magana shine wa? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi Mm.
Qul ya ahlal kitab ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum.
Wa bainakum. Mm.
Ku zo daga yau mu kalli mushtarakat, mu kalli kulliyatin, ababen da suka hada mun, ku zo mu kalle shi.
Mm.
Allah na'budu illa Allah. Daya daga cikin masadik na kulliyatin na mushtarakatin da suka hada mun shine Allah.
Mm. Mhm. Mm.
Ku zo mu bautaci Allah ɗaya.
Na'am, ku zo mu bauta wa Allah guda ɗaya.
Allah guda kawai, kada mu bautata ma wani koma bayan Allah.
Mm. Wala nushrika bihi shay'a.
Wala nushrika bihi shay'a, kada mu shirku.
Mm.
Kada mu gama mu yi tarayya da Allah, mu bautaci wani koma bayan Allah.
Mm. Na'am.
Abu na biyu shi ce wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah.
Arbaban min dunillah. Mm.
Kada mu ɗauki wani koma bayan Allah, mu bai da shi wane ne?
Mhm.
Mu mai da shi alloli arbab.
Mhm. Na'am.
Ko mu mai da su wane ne? Shama gabanni.
Mhm.
Na badda wadda Allah ya ce abi.
Mhm.
Shugaban da Allah ya ce abi ya kamata mu bi shi.
Mhm. Na'am.
Shugaban da Allah ya ce kada abi, da mu da kun duka mu kaurace ma wannan me?
Mu ƙaurace musu.
Ma wannan shugaban nan.
Mm.
Kisa ɗaya daga cikin masadik na wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah shine me?
Mhm. Mhm.
Ɗaya daga cikin masadikin shine ishtanibu at-taghut.
At-taghut. Na'am.
Kaga ayan ga shi yana kara ƙarfafa ijtima na wane ne?
Na ɗaghut.
Na taghut.
Na'am. Mm.
Mu gujewa ba
Sosai, a gujewa azzalumai sosai.
azzalimai at-taghut.
Mm. Na'am.
Kada mu bi wadda Allah bai ce mana mu bi shi ba.
Mhm.
Wadda Allah bai ce mu bi shi ba, mu kiyaye kanmu da shi.
Na'am. Mm.
Wadda Allah ya ce mu bi shi ya kamata mu mai da shi shugaba mu bi. Bisa ga annabawan Allah mu bi su.
Na'am. Gaskiya ne.
Annabawan Allah sun ce mana akwai ausiya bayan su mu bi su.
Mm.
Ausiya sun ce mana akwai malumma masu ilimi, mu yi me?
Mm. A bi su.
Mu bi su.
Mm.
Ba malumma kawai ba, malumma masu ilimi mu bi su.
Mm. Na'am. Tunda an ce su malamai su ne magada annabawa.
Ahsantu. Ai malumma na ƙwarai.
Sosai. Eh sosai.
Malumma na ƙwarai.
Mm. Mm. Na'am.
Shi Isa za mu ga Allah madaukacin sarki, abun da za mu iya fahimta kan wannan ijtanibu tagut, kuma ɗaya daga cikin masadikin shi shine me yake da suna inkilabi.
Mhm. Na'am. Ma'ana sauyi, juyi. Na'am. A sauya daga wani abu a koma wani abu.
A kuma wani abu wadda ka kaurace masa, ma'anansa ka yi fito na fito da shi da mai na yaki
Na'am. Mhm. Mhm. Haka ne.
ko dai yani wadda mutum ka ce ma wani kamar ba zan bi ka ba, ma'anan shi ka yi ilanin me
Na'am. Na'am. Ka fito ku yi mubaraza da shi.
ka yi fito ku yi mubaraza. Ahsantum,
Mm, sosai. Sosai. Saboda shi ba zai yadda ba da shi wannan fito na fito ɗin.
ahsantum. Shi kullum yana neman ya samu sai tara kanka.
Eh, sosai.
Isa da zaran ka ce ba zan bi ka ba, ma'anan shi ni da kai daga yau mu yi me?
Mun yi baran-baran.
Ahsantum.
Mm.
Yasa yana ta nashi tahtitat, kai ma kana naka tahtitat.
Na'am. Mhm.
Kai ya zama kai kayi shirun kawai.
Mhm.
Zuwa gaba za mu yi magana kan wannan, wani irin tahtitat suke yi, wani irin tanadi suke yi domin su ga sun kawo ƙarshen mu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mu ma ya kamata ai mu ma mu kasance mu yi menene?
Haka ne. Mun yi tanadi.
Mun yi tanadi.
Mm.
Amma kai to tsakani da Allah muna tanadin?
Kai, ai sai a hankali sosai. Abin da Allah Ta'ala ya faɗa ya ce mu yi ba shi muke yi ba.
Mu ba mu yi, ba shi muke yi ba.
Ƙwarai kuwa.
Saboda mu mun fahimci addini kawai shine Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Mm. Ma'ana yin sallah kenan.
Watan Ramadan an yi azumi, shikenan.
Azumi, sai zakka.
An yi aure, ka auren shi na kara.
Mm, mm, duka. Mm.
Abunda kawai muke fahimta shine addinin kenan.
Mm.
Da an ce kada a sa hijabi, shi kawai muke fahimta shine addini.
Mm.
A matan mu shi sun sa hijabi.
Mm. Na'am.
Abunda muke fahimta shine addini kenan. Haji ya kai a tara kuɗi,
Mm. Haka ne.
a kawai aje ina, aje ayi haji.
Mm.
Na'am, dukkan ga addini ne, abu ne mai kyau, arkan ne na musulunci.
Mm. Mhm.
Amma filwaƙi ba wannan Allah ke so ba kawai.
Mm. Akwai wasu abubuwa da Allah Ta'ala ya ware ya ce a yi kuma umarni ne an ƙi a yi sosai.
Ahsantum, ahsantum. Wadda su ne ya kamata mu yi farko, saboda in sun bai zaunu ba,
Mm. Mm. Akwai ayar da take magana, ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allaha wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum.
wa tadhhabu rihukum. Ahsantum,
Sosai. Gashi nan akwai ayoyi da yawa da Allah Ta'ala ya ce idan kun yi, kun haɗa kai kun yi abu kaza to abu kaza naku zai zama kaza.
ahsantum,
In kun rarrabu abu kaza zai wawwatse a gare ku, za ya tarwatse.
ahsantum, ahsantum, ahsantum. Kada ku rabe.
Eh.
Allah madaukacin sarki kullum yana kira mu zuwa ga wannan wahda.
Mm.
Wannan aya ma ɗaya daga cikin wahdan kenan.
Na'am.
Ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum.
Gaskiya ne.
Wahdan kenan, ku zo mu yi wahda.
Mm.
Maimakon mu rabu muna zagin juna muna yakan junan, na daga yau mu kalli wannan, mu kalli ababen da suke hada mu.
Mm. Na'am. Mm.
Kisa wala tanaza'u, kada ku zama masu gaddama da juna.
Mhm. Mm.
Fatafshalu wa tadhhabu rihukum.
Na'am.
In kuka yi wannan kuka zama masu gaddama, ƙarfin ku zai rage ai.
Mm.
Wa tadhhabu rihukum.
Haka ne. Mm.
In ƙarfin ku ya rage, za ku zama kaskantattu.
Mhm. Mm. Allah zai lalata ayyukanku.
Kamar dai sinsi, ahsantum, kamar sinsiya ne.
Fatafshalu. Mm.
Sinsiya ɗaya bai shara, shi sun hadu, shi kaga an doki an yi mai, an yi shara da shi.
Na'am. Mm. Mm. Ƙwarai kuwa.
Kisa wa tadhhabu rihukum, rih bi ma'ana alquwa, ƙarfin ku zai rage.
Mm.
Amma da a ce an hadu, da a ce an hadu, muna nan tare.
Mhm. Mhm. Na'am.
Zuwa gaba za mu yi magana batun wannan tahtitatin da ake yi, wannan tanadin da ake yi, ɗaya daga cikin shi kenan.
Na'am. Mm.
Yadda za a yi a shiga cikin mu a raba mu, ƙasashen mu a rarraba su, a shigo cikin Afirka a ce Najeriya ke ga, nan ga Niger ke ga, nan ga Benin ke ga, nan ga Togo ke ga, nan ga Ghana ke ga, nan ga Burkina ke ga, nan ga Cote d'Ivoire ke ga, nan ga Guinea ke.
Haka ne. Na'am. Ma'ana ko ina an kakkasa su, ko ina kowace ƙasa ta wari nata ta ƙwata ta ce nan ƙasar kaza ce da kaza.
Ahsantum, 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 ahsantum.
Na'am. Mm.
Wannan unsuriyan an sa cikin zukatanmu.
Haka ne.
Bahaushe na ganin shi ya fi Fulani, Fulani na ganin shi ya fi me ke da suna Yoruba, Yoruba na ganin shi ya fi haka dai.
Mm. Eh, sosai.
Wannan duka suwa suka samu wannan.
Haka ne.
Kaman mu fulwa shi kaga muna tunani kaman wani kishin irinmu ne, amma kuma da za mu kalli junan nakinmu musulmai irinmu kenan, musulunci yarenmu kenan.
Mm. Mm. Mm.
Lokacin za mu tabbatar da menene wannan wahdan nan da Allah madaukacin sarki yake me yake neman mu da shin nan a taƙaice.
Na'am. Na'am. Haka ne.
In za mu kalli wannan ijtanibu taghut,
Mhm.
za mu fahimci kamar menene, kamar wani nau'i ne na cikiyan yaki tsakanin mu da wane ne, tsakanin mu da tawagaitin, tunda mun ce ba za mu bi su ba.
Mhm. Haka ne. Mhm. Haka ne.
Mai yasa aka shigo cikin Najeriya ake kashe Shi'awa?
Ake kashe 'yan uwa musulmi Shi'a.
Shi'awa. Saboda ba za mu bi wannan siyasa ghamida wadda bai da kyau nan, bai tafiya da ruhi na musuluncin nan ba.
Na'am.
Wannan fasadin, wannan zalunci ba za mu yi da shi ba.
Na'am. Eh, gaskiya shi zai sa kaga wannan ya kasance cewar mun kiyaye sosai ƙwarai.
Ahsantum, kamar an yi cikiyan yaki ne. Kamar an yi cikiyan yaki ne. Tarful muqabil don ya nuna lalle shi tagut ne, cikakken tagut ne, cikakken dan ta'adda ne. Dole shi ne yayi me?
Haka ne.
Lokacin dole shi ne ya fito da sifan shi. Wa amma alladhina kafaru awliya'uhum yukhrijunahum ila zulmat.
Ɗagut. Minan nuri ila zulumat.
Dole shi ya nuna.
Kamar misali yanzu abubuwan da suke faruwa a cikin maudu'in da muke tattauna a duniya, misali ana kashe mu'minai, ana kashe musulmai, ana waye, amma wasu ɓangare na musulmai sun yi shiru abinsu, ba sa magana akan abubuwan da yake faruwa sosai.
Ahsantum, ahsantum, ahsantum,
Saboda ko sun kauce daga wannan ijtanibu taghut ɗin ne, shi yasa suka kasa kataɓus ɗin komai, suka kasa samun ƙuwar da za su iya tunkara arnan da suke afkawa musulmai da kisa ba gaira ba dalili.
ahsantum,
Sun kasa yin magana ma, suna jin tsoron.
ahsantum. To shi sa bisa la'akari kan wannan, ka kalli wa'annan mutanen ka gani.
Na'am.
Shin hasken Allah nan da muka yi magana ɗan gani da shin nan yana tattare da su? Ba za ka gan shi ba.
A'a, babu shi ƙwarai.
Saboda me? Sun kaurace wa umarnin Allah, suka bi abun da ran suke so.
Sosai.
Allah ya ce ijtanib taghut, shi suka ce a'a, za mu yi wilayan mu zuwa ga wane ne? Zuwa ga tawaqitin.
Ƙwarai kuwa sosai.
Shi sa a taƙaice
Na'am.
bar'antuwa da taghut kamar ilani ne na harb, ilami ne na menene? Na yaki, kamar cikiyan yaki ne,
Na'am, na yaƙi, eh. Ma'ana ka barranta da azzalimi.
kamar kayi ilamin yaki ne tsakaninka da shi.
Ma'ana ka ce fito zo muyi fito na fito da tsakaninka da.
Ahsantum, ahsantum. Bainama fil waqi kana kai kana abun da kake nufi shine kowa ya zaman lafiya, ka zaman ka, ba zan bi ka ba, ni ma in yi zamana.
Na'am.
Ma'anan shi kenan. Amma shi me zai fahimci? Tunda shi kullum faman shi ya samu saitara kanka, shi zai ɗauke shi kamar kayi menene, kana so ka ja ahsantum da shi ne, kai ne wa.
Ka ja in ja da shi. Ma'ana ba za ka girmama shi ba.
Ahsantum, ahsantum, ahsantum.
Ba ka ɗauke shi a komai ba sosai. Na'am.
Yasa tunda ya zama haka, kenan ya kamata mu ma mu yi shiri na me? Na jihadi.
Haka ne.
Ta waisuwa.
Ma'ana su musulmai mu'minai ya kasance suna cikin shiri.
Ahsantum, ahsan. Wa'anda aka ce su bar'antu da wane ne? Da tagutun nan.
Haka ne.
Tagut da ma'anan da muka faɗin nan, kamata ne su yi shiri ko bai kamata su yi shiri ba?
Ya kamata su yi shiri ƙwarai.
Saboda tagutun shi zai shiri.
Ƙwarai.
Tagutun nan shi zai yi shiri. Tunda shi ya yi shiri, kai ma ya kamata ka zauna kawai.
Haka. Ina.
A'a, ka kai ma kai shiri.
Ma'al asaf kusan abin da yanzu musulmai suke ciki kenan, ba sa iya yin kataɓus ɗin komai, ba sa iya komai. To insha Allah, za mu ɗan ƙara komawa hutu, mu dakata a nan insha Allah. Mun dawo, in ba mu samu waya ba za mu sake dawowa insha Allah. To masu kallon mu masu girma, da fatan kuna bibiyan mu. Mun ƙara zuwa kan gaɓar da za mu je hutu. Idan mun dawo za mu buɗe layin waya domin kuma ku kira ku ba da naku gudunmawa a cikin wannan shirin. Da fatan za ku dakace mu. To alhamdulillah masu kallon mu, barkan mu da sake dawowa daga hutu. Yanzu mun buɗe layin waya kuma za ku iya yin kira, tambaya ko neman ƙarin bayani ko kuma ku turo da saƙo a cikin abin da ya shafi abubuwan da muka tattauna a wannan zama. Insha Allah yanzu akwai saƙo da za mu ɗan karanta kafin mu koma wajen malam. Akwai saƙo da ya fito daga lambar da ta ƙare 5221. Ya ce salam malam, barka da wannan lokaci, da fatan kuna lafiya. Yake cewa ba a tura karatun wafatin manzon Allah ba a cikin group. To insha Allah wanda suke kula da tuttura abubuwa a cikin group group, insha Allah sun ji saƙonku kuma za su duba suga sun gyara muku. Na'am, sai Sidu Al-Amin yake cewa assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya da ba mu gudunmawa da kuke yi a cikin wannan shirye-shirye naku mai albarka, da fatan za ku tashi lafiya.
To masha Allah. Na'am. To sai wani bawan Allah shi ma da ya turo da sallama yake cewa muna jin daɗin shirye-shiryenku. Allah ya saka da alkhairi. Sai wani ma da yake mana fatan alkhairi shi ma, lambar da ta ƙare da 76 sai 16. To muna godiya sosai gaba ɗaya da wato fatan alkhairi da kuke wa malam. Mu ma muna yi muku fatan alkhairi da fatan Allah ya saka da alkhairi. Malam, insha Allah za mu sake dawowa a gare ku domin mu ɗora a kan maudu'in da muke tattaunawa. Bismillah.
To shi yasa filwaƙi in za mu yi tunani kamar yadda muka faɗi da zu,
Na'am.
za mu ga kamar lokacin da mutum ya gujewa tawaghit ko taghut, da ma'anan da muka faɗi kan ma'anan taghut, lalle kamar yayi cikiyan yaki ne tsakanin shi da wa?
Na'am. Na'am.
Tsakanin shi da taghut.
Shi da Dawud.
Ashe ce nan lokacin da Allah madaukacin sarki yake aiko da annabawa, yake ce da annabawan nan da menene, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Wannan rasulun me yake gwada ma umman nan? Shine an i'budu Allah, ku bautaci Allah, wajtanibu at-taghut, sannan ku guje wa azzalimai ko taghut.
Azzaluman mu.
Ina son ma'anan taghut ne ya zaunu kan ma'anin da muka faɗi, ba azzaliman kawai ba.
Na'am. Sosai.
Ashe ce nan lokacin kamar an yi shi ta zaka ga Fir'auna bai samu zaman lafiya ba. Kau shi dai ya gawa, ya ga ƙarshen wa, ya ga ƙarshen Annabi Musa.
Na'am, sai dai ga Annabi Musa. Sosai duk tun da farko ma ai da aka bashi labarin cewar akwai wani wanda zai tashi a gidansa zai a wannan.
Ahsantum, shi ya firgita.
Tun daga lokacin firgita ya dinga yanka jarirai sosai.
Ahsantum, ahsantum, ewa kan. Ahsantum, ahsantum. Yasa haka no zaka ga Annabi Ibrahim haka nan ne, Namrudu bai samu zama ba, kawai faman ya gawa, ya ga ya kawo ƙarshen wa Annabi Ibrahim alaihi wa ala nabiyyina wa alihi salam, har ya kai ya sa cikin wuta ya ƙone shi Namrudu.
Na'am. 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 Shi Lamarudu.
Haka kuma zaka ga gashi nan dai Annabi Isa alaihi wa ala nabiyyina wa alihi salam da ya zo, Yahudawa da suke nan lokacin a Urushalim da sauransu, Maulana me suke?
Haka ne.
Saboda sun ga Annabi Isa ya zo da wani abun da bai tafiya da su abun da suka kirkiro makawunansu, shi zama menene?
Haka ne.
Sun zama lokacin zama tagut. Annabi Isa ya zama shine mai kira zuwa ga tauhidi, mai kira zuwa ga aguje tagutun.
Ɗagut.
Ɗaya daga cikin masadikin tagut wannan lokacin kuma wa'annan mutanen nan ne. Yasa daga ƙarshe sai suka me?
Na'am.
Suka hada kai a afkawa Annabi Isa alaihi wa ala nabiyina wa alaihi salam.
Na'am. Alayhi salam. Na'am.
Haka nan rayuwan yake. Shi zaka ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallam da ya zo, ahsantum, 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 ahsantum.
Sallallahu alaihi wa sallam. Abin da ya sha fama da shi kenan sosai. Kafiran Makka suka takura masa sosai.
Shi sa wa'annan duka da masadik ne na wane ne?
Haka.
Na tagut. Yasa duk lokacin da mutum ka ce ni ba ni nan ba tagutun, lalle kamar kayi yaki kenan.
Ka shelanta yaƙi a tsakaninku.
Ahsantum. Shi yasa Allah madaukacin sarki don ya kwaɗaita ma ni da kai, mu da muka amsa wannan kiran na menene? Na nisantuwa gawa tagutun, sai Allah yake kwaɗaita mana da cewa lalle kaga jihadi, istiqama, yani muqawama, jihadi da muqawama, yani mu yi tanadi, mu tanadu
Haka ne. Na'am. Muyi shiri.
fi muqabilin wa
Na'am. Shi ɗagut ɗin.
tagutun. Sai Allah ya ce wannan aikin nan tijara ne rabiha,
Na'am. Na'am.
ciniki ne mai riba, ciniki mai riba, cikin cinikin da akwai riba ne wannan abun nan.
Na'am.
Allah ya sifata wannan aiki da ciniki wanda akwai mai ahsanci wannan tanadin nan da jihadin da za ku yi cikin nan, wannan tanadin, wannan jihadin dukka menene?
Ma'anan shi tanadin kansa. Na'am.
Ciniki ne wadda akwai riba ciki.
Riba a ciki. Na'am.
Shi Allah yake cewa Bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhal ladina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim.
Tunjikum min azabin alim. Na'am.
Allah yana kiran mu'minai, yana ce musu me? Yana mai kwaɗaita musu, shin ba kwa so na nuna muku Hal adullukum, ba kwa so na nuna muku, ala tijaratin, zuwa ga wani ciniki, wani kasuwanci, tunjikum, wadda wannan kasuwancin nan zai me?
Mhm. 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 Wani kasuwanci. Mhm. Mhm.
Zai kukutar da ku min azabin alim, zuwa ga azaba mai raɗaɗi, azaba mai zafi, mai kuna,
Na'am. Na'am. Wanda zai tseratar da ku.
zuwa ga wannan azaba.
Na'am. Mm.
Yani kamar Allah na so ya ce mana ba, shin hal turiduna man yadullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim?
Mhm. Mhm. Na'am.
Shin kuna neman in nuna muku business da in kuka yi wannan business zai kukutar da ku zuwa ga wa?
Mm. Zuwa ga azabar Allah.
Azaba, azaban Allah.
Ko kuma azaba mai raɗaɗi.
Ahsantum.
Mm.
Bisa la'akari kan duk abun da mutum ke so, mutum ba abun da yake nema da ya wuce ya samu ya sirantu ko ya kukutu dawa azaban Allah.
Mm. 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 Mhm. Mhm. Gaskiya ne.
Ba abun da mutum yake so da ya wuce wannan azaba, ko ya zama azaba na lahira ko ya zama azaba na duniya.
Ƙwarai kuwa sosai. Mutane suna so. Azaba na duniya sosai.
Mutum duka na menene?
Mm.
Yana faman ya samu tsira zuwa ga wannan,
Ƙwarai kuwa sosai. A yanzu ma akwai abubuwan da ake fama da shi ne saboda wannan ne.
saboda wannan ne. Ahsantum, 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 ahsantum.
Mutum ya tsira daga talauci, ya tsira daga wata cuta, ya tsira daga wasu abubuwa.
Maulana, har ci tagutun yana faman ya samu saitara kan nan ne, saboda ya san in kai ƙarfi zai zama, zaka zama masa me?
Mm. Na'am. Matsala.
Masala.
Mm.
Shi sa shi faman shi ne ya kaska, ya menene?
Ya ƙasƙantar da mutum. Ya dammara ka sosai, eh, ya danne ka.
Ya dammara ka, ya ahsantum,
Mm. Na'am.
ya sanya ka zama raunan ne.
Mhm.
Shi kullum abun da yake so kenan.
Na'am.
Shi sa abun da mutum duka yake nema shine ya samu wannan ne, ya samu ya tsira zuwa ga wannan menene?
Mm. Haka. Haka.
Azaba mai radadin, ko ya zama azaba na duniya ko ya zama azaba na lahira.
Mm.
Ko wana neman ya menene?
Ya samu tsira daga wannan.
Maulana, akwai wanda ke son talauci, ko wana neman ya tsira, ya samu tsira da menene?
Na'am. Ƙwarai kuwa.
A talauci. Shi yasa zaka ga tagut ko da wani lokaci yana so ya sanya tarful muqabil cikin me?
Mhm.
Talauci.
Haka ne. Mm.
Zaka ga tagut ko da wani lokaci yana neman ya sanya tarful muqabil cikin firgita, cikin tsoro.
Mm. Haka ne.
Wadda zuwa gaba za mu yi magana, lokacin za mu yi magana kan menene, me yake da suna,
Mhm. Haka ne. Mhm. Na'am.
za mu yi magana kan yuriduna li yutfi'u nurallah ko yuriduna an yutfi'u nurallah.
Na'am. Nurallah. Na'am.
Za mu yi magana kai, za mu yi magana kan wannan tahtitatin da suke yi a taƙaice.
Na'am. Mhm.
Ko da wani lokaci, ko da wani lokaci Allah madaukacin sarki kuma faman shi ne ya kwaɗaita mana cikin wanga aya mu fahimci, mu gane amfanin menene, amfanin
Mhm. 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 Na'am. Mhm. Haka ne.
amfanin jihadi da kuma tanadi da za mu huskanci tagutun nan, azzaliman nan da shi, tagutun nan da shi.
Shi tanadin. Na'am. Na'am. Ma'ana, su azzalumai. Mhm. Na'am.
Kisa za ka ga Allah madaukacin sarki mulahaza da ya shi ne da Allah ya ce da cikin wannan aya, ya ayyuhal ladzina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim.
Mhm. Na'am. Mhm.
Da suwa Allah ke magana?
Na'am.
Wa'anda Allah ke kira cikin wannan aya nan su wane ne?
Mhm.
Mu'minai ne.
Haka ne.
Saboda karinan ya tun fito wadih shine me?
Mhm.
Ya ayyuhal ladzina amanu.
Haka ne.
Ko ba haka ba?
Mm.
Amma cikin ayan sai Allah yake kuma ce musu yi imani da Allah.
Mm. Mm.
Da ya ce ya ayyuhal ladzina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim, shi ce tu'minuna.
Tunjikum. Mhm. Tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum.
Ahsantum, ahsantum, ahsantum.
Na'am.
Me yasa?
Mm.
Me yasa haka?
Mm.
Saboda mu'minai ne, ba amfani kuma a kuma ce ma mu'minai su kuma yi menene?
Mm. Haka ne.
Su kuma yi imani.
Haka ne.
Tu'minuna billah ko? Ba bai da amfani.
Mm. Sosai.
Da shi dai kawai ya ce mana tunda menene ya ayyuhal ladina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim, shi ce tujahiduna fi sabilillah. Ya zama kamar hada abunda tijaran nan shine menene?
Haka ne. Mm. Mm. Mhm.
Tijaran shine me?
Mhm.
Tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum.
Mm. Wa anfusikum. Mm.
Saboda aka ce ya ayyuhal ladina amanu su ne wa?
Mm.
Waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzon Allah.
Mm. Su aka kira sosai. Su aka kira sosai.
Ahsantum. Amma shi Allah ya kuma ce menene?
Mm. Mhm.
Tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum.
Mm. Mhm. Mhm. Bi amwalikum wa anfusikum. Na'am. Dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun.
Ahsantum.
Ina ganin mun bar wannan fi mahalli, kar mu fita kharijul mawdu.
Na'am.
Me yasa aka karrara wannan tu'minuna mu'minai mu'minan nan? Mun bashi fi mahalli, amma a taƙaice tijaran nan shine imani da Allah. Wannan businessin, wannan me ke da suna kasuwancin shine me?
Haka ne.
Shine tu'minuna billahi wa rasulihi, ku yi imani da Allah da kuma manzon Allah.
Manzon Allah. Na'am.
Wa tujahiduna fi sabilillahi, da kuma ku yi jihadi kan wane ne?
Sabida Allah.
Saboda Allah. Ku yi jihadi saboda Allah bi amwalikum, da kudajenku.
Ma'ana da dukiyoyinku sosai.
Da duki ahsantum, wa anfusakum, da kuma menene?
Wa anfusikum, da kuma kawunanku.
Da kuma kawunanku.
Na'am. Na'am. Ma'ana mutum ya sa dukiyarsa a wajen tafiyar da addinin Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma da kankansa ma'ana ya fito ya kare addinin Allah shi ma.
Ahsantum.
Na'am.
Ahsantum. Yani mutum yayi imani da Allah, farkon tijaran kenan da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu
Haka kuma yayi jihadi fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Ahsantum. Wa anfusikum. Ku yi jihadi kan hanyar Allah da dukiyoyi da dukiyanku da kuma menene?
Na'am.
Da kuma kawunanku ku da kanku.
Na'am.
Mai yasa Allah ya ce da dukiyanku da kawunanku? Shin yana nufin dukiyan shi ya fi kawunan ne? Na malumma, akwai su malumma mufassirai da suka tafi cewa kamar cikin ayan tunda Allah ya yi takdimin amwal sannan anfus, yana nufin amwalin su suka menene?
Na'am. Na'am.
Dukiyan, jihadi na dukiyan shi ya fi me? Shi ya fi jihadi na jikin.
Haka ne. Na jiki.
Wasu maluma suka ce a'a, ba an yi takdimin nan ne saboda falala ba, an yi takdimin nan ne saboda hankali na nuna kafin a yi jihadi na jiki, wadda zai hayya a ardiya a yi jihadi na jikin nan shine wa?
Na'am. Shine dukiya.
Shine dukiya.
Na'am. Haka ne. Saboda ita da dukiya da ita ake siyan makamai, ake siyan abubuwan da za su iya sosai sosai.
Ahsantum makada, ahsantum. In za a yi gini masallaci ne da shi za su yi kasa da shi za a yi da sauransu.
In ba dukiya zai zamanto ba za a iya yin musulman ma zai zamanto suna da rauni, ba su da ƙarfi.
Ba ya yi wannan. Ahsantum, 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 ahsantum. To shi sa kaga yadda Allah ya ke kwaɗaita mana cewa lalle wannan jihadi kan hanyar Allah nan ma mu'minan shine me?
Haka ne.
Shine mai tijaratan, tijara rabiha, shine tijara
Allahu akbar.
mai ke da suna mai riba.
Mai riba. Haka.
Yani jihadi kan hanyar Allah. Saboda mu za mu duba mihwariyan ayan, jihadi shine abun da yake da umurni kai.
Sosai.
Saboda hitabun ma mu'minai ne, ya ayyuhal ladzina amanu ne. Yasa tunda hitabun ma mu'minai ne, kenan abun da ayan ke faɗi ma mu'minai shine me? Tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum.
Wa anfusikum.
Wannan shine menene? Tijara. Wannan shine kasuwanci mai riba.
Haka ne.
Ba sani ko abin da faɗi.
Haka ne sosai.
Tunda ayan ya suma da ya ayyuhal ladzina amanu, suwa Allah ke neman ya ba su, ya nuna musu, yake ce ba kwa neman in gwada muku me ke da suna kasuwanci mai riba? Suwa Allah yake kiran?
Mu'minai sosai.
Mu'minan nan ne. Yasa tunda mu'minan nan ne, shi kuma ce tu'minuna billahi wa rasulihi bai da ma'ana. Shi ne zama ta'kidi ne ko ya zama wani abu daban, mu bashi fi mahallihi. Abun da za mu yi mu girbe nan shine tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum, shine ainihin tijaran da Allah ke nufi cewa in mu'minai suka yi za su samu menene?
Riba gwaggwaɓa.
Za su samu riba.
Tunda ya ce zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun.
Ahsantum, ahsantum, ahsantum.
Na'am.
Na'am, fil waqi ba shakka cewa Allah madaukacin sarki mai arziki ne, shi gani ne. Allahu ghaniyun, mawadaci ne.
Mawadaci ne sosai.
Ahsantum. Allah mawadaci ne. Wannan tijara, wannan kasuwanci da za a yi nan, Allah bai da wani amfani da yake nema ciki. Dukkan amfanin da ke cikin wannan cinikin nan na wajen imani da Allah da manzannansa, da na wajen jihadi kan hanyar Allah da jiki da kuma arzikin abin da mutum ke mallakan, duka riban nan duka wajen wa zai je?
Na'am. Wajen wanda ya aiki ya aikata sosai.
Wajen wanda ya aikin nan ne, ba wajen Allah ba. Allah ba wani amfani da zai iya mu ciki. Shi sa ya ce zalikum khairul lakum. Wannan tijara amfanin ku ne, Ba amfani na ni Allah ba ne.
Na'am.
Wanga tijaran ga da nake so in faɗi muku ga, ko da na faɗi muku ga, menene amfani wane ne?
Mm. Mm. Amfanin ku ne.
Amfanin ku ne. In kuntum ta'lamun, in har kun zama masu tunani, in har kun sani, in har kun gane.
Na'am. Mm.
Ashe ba kowa ke gane wannan ba.
Na'am.
Shi yasa zaka ga wani ya zauna ya ce maka kamar a'a, wa'anga terror ne, wa'anga kaza ne, wa'anga 'yan ta'adda ne, wa'anga 'yan kaza ne.
Mm.
Ba su san kaman amfanin ma musulmi ba ne.
Haka ne. Mm. Na'am.
Yau ka duba tarful muqabil, tarful muqabil yana da wani kuwa mai ƙarfi, yana da wani kudura wadda da wannan kuduran nan ne yake cewa ni kaza na yi kaza na yi kaza na yi kaza.
Mm. Mm.
Da a ce musulmai muna da wani kudura wadda shi ma yana iya fito ya ce na iya in yi kaza, na iya in yi kaza, na iya in yi kaza.
Mhm. Mm.
Lokacin izza ne mawa,
Haka ne. Izza dai ga mu'minai.
izza ne ga mu'minai.
Ƙwarai kuwa.
Lokacin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bayan hijjat, bayan sulhu Hudaybiyya, da Annabi ya rubuta rasa'il, wasiku yake ba me yake da suna sarakai, ai ɗaya daga cikin sarakan Rum ya kashe ɗan aikan wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa Mm. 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 Na'am. Mm. Ɗan aiken Manzo Allah sallallahu alaihi Mm.
Me Annabi ya nuna mai?
Mm.
Annabi ya ce ya kamata in nuna masa kudurana.
Mm.
Shi Annabi ya tara runduna da jagorancin Ja'far, Ja'far Tayyar, Ja'far bin Abi Talib.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Lokacin ai ya fito Habasha ya zo, aka je aka yi gazwatu Mu'ta.
Mm. Na'am.
Gazwatu Mu'ta.
Mm.
Hijira na da shekara 8 lokacin.
Mm.
Shekara 8. Aka je aka yi gazwatu Mu'ta. Da aka yi gazwatu Mu'ta, su Ja'far suka yi shahada.
Na'am.
Ja'far da Abdullahi bin Rawaha da kuma Zaid bin Haritha, su ukun duka sun yi shahada cikin wannan yaƙin nan.
Mhm. Na'am. Sun yi shahada. Yaƙin. Mm.
Me yasa Annabi yake so su wannan sariya, wannan yaki, sariyatu Mu'ta?
Mhm. Mm.
Me yasa?
Na'am.
Saboda ya nuna ma ya gane kudiran shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Mm. Shi wannan sarkin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mm.
Me yasa Annabi da yake Makka bai yaki mutanen mushrikan Makka ba?
Mm.
Bai da wannan kudura, amma da ya je Madina ya samu kuduran, shi ce ya kamata in nuna musu me?
Mm. Ina da ƙarfi yanzu.
Nuna musu ina da wannan ƙarfi yanzu.
Mm.
Yasa yanzu ba lokacin da za a taba ni in yi shirun ba ne.
Ƙwarai kuwa.
Musulmai mai muka bar wannan? Ina muka bar wannan kadiya?
Mm. Gaskiya ne, ƙwarai kuwa.
Me yasa yau ake taba musulmai mun yi shirun?
Mm.
Me yasa yau aka yi musgunawa musulmai mun yi shirun?
Mm. Shin ba wannan ƙudura ɗin ne?
Fulwaqi wannan jawabin shi mun bar ma majiyi, shi da kanshi ya nemi jawabi.
Mm. Gaskiya sosai.
Shin ba wannan kuduran nan ne? Ko dai akwai?
Mm.
In akwai ina ne? In ba shi nan ina ne?
Ai akramakallahu, ai za su salwanta cewar lallai akwai waɗansu bayin Allah waɗanda suna da wannan ƙudura ɗin. Idan wasu ba su da su a cikin muminai, akwai wasu waɗanda suke da wannan ƙudura ɗin. Misali abubuwan da suka faru misali a shekaran jiya ko zuwa jiya, kowa ya ga abin da ya faru, abin da jamhuriyar musulunci ta yi. Idan ba ta da wannan ƙudura ɗin, ba ta da wannan iko, ba za ta yi wannan abun ba. A kan su waɗanda suke gallazawa muminai, suke kashe musulmai, suke kashe raunana, an ga abin da ya faru. To kowa zai gaya maka yanzu wasu cewar waɗannan fa su kaɗai suka rage a musulmai yanzu, waɗanda suke da ƙuwa, waɗanda suke da ƙarfin da za a iya cewa ga su a cikin musulmai. To in ba su ba sai su waye?
Lokacin da majiyi mai ji ya iya ya girbo abun da kuka girbin nan, ya fidda natija kai zuwa ga natijan da kuka fitarin nan, ya fahimci kamar ƙasar da kuka kira sunan shin nan lalle ta kai ba wannan kudiran nan, ta samu wannan ƙarfin nan, ma'anan shi ne wannan kasan nan ta yi mai ta kaurace wa taghutun ne, ta yi aiki da aikin Allah.
Na'am. Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am. Na'am. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Yasa lokacin ta bi umarnin Allah, lokacin dole Allah ya yi tajalli cikinta.
Ta yi aiki da sosai. Mm. Na'am.
Wa lokacin automatically wannan ƙasar nan da kuka kira sunanta nan, tawakkulinta, majinginanta shine wa?
Na'am. Mm. Mhm.
Shine Allah madaukacin sarki.
Allahu akbar sosai.
Wa qalu hasbunallah wa ni'mal wakil.
Na'am. Mm.
Lokacin nan dole Allah madaukacin sarki kuma zai mai lokacin da kace wa ufawwidu amri ila Allah, sai Allah ya ce inna Allah basirun bil ibad.
Zai taimake ta. Ehe. Basirun bil ibad.
Sannan yayi maka amfani, fa waqahumullahu sharra zalika al-yawmi nadratan.
Mm. Walaqahum nadratan wa surura.
Ahsantum. Yasa wannan fulwaqi in mai ji ya iya ya girbo wannan, zai na natija, zai fahimci cewa lalle ashe musuluncin da ake yi yau Akwai musuluncin da ya kamata mu sa hankali kai, wadda shine musulunci na Annabi Muhammad.
Na'am. Ma'ana in ya zai iya fitar da wannan natijar idan yana da. Mm. Na'am.
Bigaddin nazar an ya zama Shi'a ko ya zama Sunna ko ya zama Tijaniya ko ya zama Kadiriya ko ya zama wani ne.
Sallallahu alaihi wa Mhm.
Musulunci na Annabi Muhammad shine kauracewa gawa kai musulunci na kowane ba annabi shine kauracewa tagut, bautan Allah madaukakin sarki.
Sallallahu alaihi. Na'am. Na'am. To masha Allah. To masha Allah, akramakallah. A shirin ya riga ya zo ƙarshe, ana nuna mun lokaci yayi. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. Masha Allah. To masu kallon mu masu girma, da fatan kun amfana da wannan shiri da muka gabatar a wannan rana mai albarka. A nan ya riga ya zo ƙarshe kenan, zan yi ban kwana a madadin Sheikh Mul'in Sana da ya mana bayani, ni da na gabatar nake cewa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.